Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع عنه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار اللازم. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci insha Allahu ta'ala. Yau ga mu ɗauke da maganin sanyi Gloria, ko mu ce sanyi wanda ake ɗaukan shi tsakanin miji da mata, ko a ce ciwon sanyi wanda in yayi yawa yake zama kamar ciwon sanyi mai yankan gashi, wanda har ila dai za a ce ciwon sanyi wanda za ka ga kana fitar da farin ruwa haka a gabanka. Lalle ko mace ne ko namiji yana mata, yana yi wa kowa insha Allahu. To muke so kafin dai mu ba da maganin za mu ɗan yi bayanin hanyoyin da ake bi ake kamuwa da shi a taƙaice. Ba sai mun kawo da yawa ba, za mu kawo kaɗan dai ko biyu ko uku. Lallai saboda ba mu tsara abin yanda za mu yi bayanin daidai ba. To har ga Allah wannan dai ciwon sanyi ciwo ne da yawanci yana yawan damun musamman maza ma. Farko abin da yake kawo ciwon sanyin nan gun namiji, to za ka samu akwai yawan sha'awa. Lalle mutum yana yawan yin sha'awa, lalle yana yawan yin sha'awa, ko wasu mazan za ka ga suna yawan mafarke-mafarke na mata, ko suna yawan dai sha'awa sosai, wanda wani lokaci har suna wasa da gabansu har sai sun fitar da me ake cewa maziyi, wanda yake zama wannan sha'awa ne yake fitar da shi. To lalle kuwa, to duk lokacin da wannan abun ya yunƙuro ma kana yi, to ba zai fita duka ba, akwai wanda yake ragewa sai ya koma, ba zai koma kuma ainihin gun da ya fito ba. To sai ya tsaya a maranka, to shi ne ya taru yayi yawa ya juma sai ya zama macaccen maniyyi, sai ya zamana ya ma illa sosai. Wani har yana tsinka maniyyin shi za ka ga ba zai samu daman haihuwa ba. A ce in ya je asibiti a ce mai maniyyin shi ba zai iya haihuwa ba, har sai ya samu magunguna dai da gaske. To yana kawo wannan. Kuma yawan mafarki ma, kana yawan mafarki, in kai mafarki ka sadu da mace, to in ka tashi kaga ka ɓata jikinka, ko in mace ne ma ta yi wannan, to ko da misali kaya ga ka ɓata jikinka ka je ka yi wanka, to ka sani akwai wanda yake ragewa yake zama a maranka. To tsofaffinmu na da dai yanda suke magance wannan, suna cewa a samu duk lokacin da wannan matsala ya zo wa mutum, to a samu ko yayi wannan mafarkin, to lallai ya samu lemun tsami da tsamiya sai ya jiƙa ya sha, ko kuma ya samu tsamiya da kanwa ya jiƙa ya sha. Saboda idan ya jiƙa ya sha ɗin, to wannan maniyyin da ya rage a maran shi, to lallai in ya je yin fitsari zai ga ya fitar da shi. To in bai fita ba, in ya zauna shi yake zama wannan cuta. Sannan bayan haka ana ɗaukan shi a bayan gida. Misali Mai fama da wannan matsalan ya je ya yi fitsari har ya fitar da wannan farin ruwa da yake fita ɗin. To kai kuma baka sani ba ka je ka yi fitsari a wurin, kana yi to zai kama ka. Lalle wannan yana kamawa domin kwanan nan ma an zo mana da wannan matsala ya kama. Wai ya je bayan gida ne to sai ya ga, ka san wasu ba su la'akari ko in ce ba su mai da hankali akan neman magani. Kuma wasu suna nema amma ba su samun mai kyau. Sai su ɗauka duk masu maganin gargajiyan nan ma ba su ba da magunguna mai kyau. To gaskiya ciwon sanyi asalin shi ma yana da wahalan magani ne. To yake faɗa mana da ya je bayan gida zai yi fitsari sai ya ga irin misali irin kan gaban mutum haka namiji kamar wurin kaciya kan gaban shi. Ciwon sanyi ya ci ya ci har ya zamana wurin ya tsinke. Daman yana yanke gaba ciwon sanyi in ba sani ba sani duk wanda yake tare da shi to ya tsaya da magani. To sai ya faɗi a wannan bayan gida shi kuma da ya je wai yin fitsari sai ya ga wannan abun kuma sai ya riga da ya yi fitsari yana sa wando kenan sai ya gani. Abun ya bashi tsoro ma ya fito a guje. To daga nan ciwon sanyi ya kama shi. To akwai magungunan shi dai da yawa da muke bayarwa. Muna da ma maganin shi da muke bayarwa sha ɗaya ne. Amma sai dai gaskiya yana da ɗan zafi wajen fitarwa domin idan ka sha shi za ka ga kana fitsari kana fitar da wani abu kamar macaccen, kamar a ce majina haka baki-baki jaja-jaja macaccen maniyyi dai kana fitarwa. Idan kana da mata, don kana da wannan ciwon sanyin to dole matan kana da shi kai ma kana da shi dole ku biyu za ku karɓa. Kuma gaskiya namu wanda muke da shi sha ɗayan yana da tsada. Lalle sannan akwai wanda za mu bayar yanzu shine na ce zan yi bayani kafin na bayar. Shi wannan ga nan mahaɗansa kuma ana sha wajen sati ɗaya. In Allah ya taimake ka sai a dace a warke amma na sha ɗaya da muke haɗa wannan gaskiya yana da ƙarfi zai wahala kai da in kana da iyali ko biyu ka karɓa ku sha ba ku samu lafiya ba. Za ku rabu da wannan ciwon don gaskiya in ba ku rabu da shi ba babban matsala ne. To taƙaitaccen bayanin da muka ce za mu yi akan matsalan ciwon sanyi kenan. To ciwon sanyi yana, idan ciwon sanyi yana damun namiji ko mace to inda ake yi shine ana rubuta wannan, ana rubuta wato wannan sakandami tare da ƙul huwallahu ahadu ƙafa bakwai ƙafa takwas sai a wanke da ruwan tsamiya, da ruwan tsamiya da kuma ruwan tsamiya, ruwan tsamiya. Idan aka wanke da ruwan tsamiyan sai a zuba a sabuwar tukunya sai a sa waton a sa maƙuba kaɗan, maƙuba kaɗan a cikin rubutun da aka wanke aka zuba sabuwar ƙwaryan, maƙuba kaɗan da kuma kanamfari da citta mai 'ya'ya da kuma bagaruwan ƙasa. Idan ya kwana sai a riƙa sha sau uku a rana. Kofi, kofi, kofi kenan sau uku a rana. To wannan mujarrabi ana iya rabuwa da shi. Insha Allahu ta'ala za ka ga nan dai sakandamin a rubuce. Lalle kuwa to in Allah ya taimake ka sai a warke domin ciwo ne mai wahalan magani. Jiya mun ba da shi ciwon sanyi da yake haɗuwa da basir ya zama na ya ƙanƙantar da gaba. To ne kuma na gaba ɗaya ma ciwon sanyi ne mai sa yake fitar da farin ruwa. Muka ba da maganin shi bi'iznillahi ta'ala. In ana buƙatar wanda ma ake sha ɗayan ɗin to za a iya tuntuɓar mu. Lalle sannan game da sanyin ƙashi ko karaya ko ciwon ƙirji Kowane irin ciwo ne da ya shafi, kowane irin ciwon sanyi ne da ya shafi na jiki, ba wai ciwon sanyi gonorrhea ba. To ana iya tuntuɓar mu. Akwai shi ma mai da muke haɗawa, yana da ƙarfi sosai. Zai wahala ka yi amfani da shi na tsawon sati ɗaya ba ka samu waraka ba game da ciwon sanyin da yake damun ka bi'iznillahi ta'ala. To masha Allah, masha Allah, wannan muka zo ƙarshe.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.